To haka yake, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To mun shiga zagaye na biyu tare da bakonmu ɗan siyasa kuma fitaccen ɗan gwagwarmaya, wato Ahmad Babadidi, wanda ya saba shigowa wannan gida inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban. To a ajiye Ahmad Babadidi, muna maka barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, to mu fara kallon wannan dambarwa ko cacar baki da ta ɓarke tsakanin jam'iyyar ADC da fadar shugaban ƙasa. Amma farko mu kalli kalaman David Mark da ya ce a yanzu haka, ko kuma har kawo yanzu, jam'iyyar nan ta haɗaka ta ADC ba ta da tsayayyen ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ta ayyana. Da haka kowa kenan yana da damar da haka, kamar yadda na fahimci labarin ke nunawa. Shin fadar shugaban ƙasa ta nuna cewa ai jam'iyyar za ta mutu ma cikin watanni 6 nan gaba masu zuwa. Sannan kuma wani rahoto da wata jarida ta Voice of Liberty kuma ta ruwaito cewa ai ana ma makarkashiya ne na kauda shugaba Tinubu da ƙarfin tsiya a kan mulki. Ya ka kalli dai ita wannan haɗaka da kuma cacar bakin da ta ɓarke?
To wannan kan ai kamar dai yadda ka sani, shi ɗan siyasa dama always going on sabotage.
To ita zagon ƙasa.
Shi yana tafiya kan zagon ƙasa ne. Sannan alƙibla kuma na shi shugaban ƙasa mai mulki bai da option bayan wannan maganganun.
To ba shi da wani zaɓi.
Ba shi da wani zaɓi bayan wannan maganganun kawai.
Amma akwai zaɓi na ƙarfin hukuma da wasu ke ganin kila za a iya
Wannan shekarun baya kenan, an daina maganan siyasa a hukumance. Kuma yanzu shi yanzu hukuman kansa yana kan titi yana zanga-zanga, yana maganan salarinsa da gurin da zai zauna. Yanzu ɗan sandan Najeriya bai da gida. Duk Najeriya sun sai da gaba ɗaya kadaran police.
Ba su da Wani rukunin gidaje na 'yan sanda ne.
Ba su da gida. Ba su da Duka har gidan aijin su yanzu haka.
Duka police
Har gidan aijin su yanzu akwai mutane ana jebi, ana partnership a gidan, a rusa gidan ana gina wani. Kuma ba na 'yan sanda ba ne, sun saida quarters su na Garki, sun saida, mutane ne a ciki yanzu haka.
Wato kowa na jin jiki.
Ai babu maganan ƙarfin hukuma. Hukuman da 300,000 ne a Nigeria out of 300 million, internal affairs gaba ɗaya har da normal civil servant mutum miliyan 18 ne a cikin mutum miliyan 300. So ta ina za ka yi maganan ƙarfin hukuma? Kai dai Allah dai ya sa muna raye ya kai mu lokacin, sai a zo a ga waye ne. Kamar shi ko maganan David Mark, dama ai ba wai an zo haɗaka ba ne a taka wani. Dama an zo da magana ne na cewa za a zo a yi haɗaka a canja gwamnati. So kuma kowa yana da 'yancin tsayawa takara. Su al'umma su ne za su duba su ga waye ne za su zaɓa. Sannan kuma in an zo maganan ko su a wanda suka yi haɗaka yanzu a six political zones, muna da six political zones a Nigeria.
Shiyoyin nan guda shida.
Sannan kuma kowa akwai agent ɗin daga kowane zone wanda shi ne yake riƙe da zone ɗinsa.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Jam'iyyar ta riga ta
A yanzu haka kaga Rotimi Amaechi daga South South, David Mark daga North Central, Aregbesola daga South West, sannan Atiku daga North East, Nasiru El Rufai daga Arewa ta Yamma, North West.
Arewa ta Yamma.
Ka gane?
Sai Inyamurai.
Sai Inyamurai.
Baka ambaci Inyamurai ba.
Su ma suna da
Ihedioha, sunan nasa yana da wahala.
Yawa, so Muke kakakin majalisa.
Tsohon mataimakin kakaki.
So kaga a duk yanda aka zo da abun, dama dole sai an shiga maganan siyasa. Sannan kuma Umar, yanzu misali a ce dai APC ba ta watse ba, sai wani sabon jam'iyya ne zai watse? A in akwai jam'iyyar da ta watse a Najeriya, APC ne.
To amma su suke kan mulki a wannan kuma.
It doesn't matter dan mutum yana kan mulki. Ai mulki ne ake yi na karkon kifi daga ruwa zuwa wuta. Yanzu shi ma jagoran nasu na APC ai ba a san ma matakin da yake ciki ba.
Kamar ya shi wane ne jagoran? Shi Tinubu gaba ɗaya?
A ai ba Tinubu, ai ba jagoran APC Eh, ai Tinubu ba jagoran APC ba ne.
Oh, shi Muhammadu Buhari. Shi shugaban ƙasa ne.
Ai shi Tinubu ma amfani aka yi da Buhari dama. Ai
Oh, dama asali Tinubu ne.
Asali ma ai amfani aka yi da Buhari.
Tinubu ake share wa hanya.
Eh, ai amfani aka yi da Buhari asali ma ai.
To wanda ya iya irin wannan takun Siyasa ka ce kuma yanzu cikin sauƙi za ka iya.
A to ai ya kai gurin, kasan shi wanda yake waje a harkan siyasar Najeriya ya fi tasiri akan wanda ya kai gurin. Kasan mu a Najeriya, siyasar Najeriya suna siyasa don amfanuwan kansu ne, ba suna siyasa don al'umma ba ne.
Yawanci to Ɗauka yawanci dai yawa.
Yawancin su ka gane, suna siyasa don amfanuwan kansu ne, ba suna yi don al'umma ba ne. So kaga wanda yake siyasa don amfanuwan kansa kuma in ya kai gurin, dama sai an yi ƙoƙari ne yake iya samun 10% ma out of 100. Amma dama duk lalacewa suke yi. A ga mutum kamar mutum ana ta maganganu ana wannan. Yanzu mu a lokacin da Tinubu ya zo ya fara mulki a Najeriya, da ya cire subsidy, har Boris muka ringa yi da motocin mu muna murna, saboda mun ɗauka wani abun kirki ya zo yi, a gane? Amma daga ƙarshe shi kansa ya ɗauka abun kirki ya zo yi, amma daga ƙarshe sai ya zama masa kamar wani central, wani gurin neman kuɗi.
Shi ma kansa ya ɗauka abin kirki.
Wannan abun da aka yi sai ya da masa alherin nasa ne shi da ahalinsa kawai.
An buɗe masa kamfani.
Eh, kamfani aka buɗe masa nasa, ya zo shi ya yi duk abun da yake so ya yi. Daga ƙarshe ya koma ya je ya ɗauko Oando ya dawo da su retail. Oando har mai matsa famfon mai yanzu yana office a retail, a matsayin ma'aikaci ofisa a retail.
To ai to ba sun koma NNPC ba?
A to kaga so ai
An saye su ne ai gaba ɗaya ko?
Aka siya har staff din duka da
A'a, dama in ka sayi ofis ai da ma'aikatansa, tunda ba za ka rufe gidan man ba.
Ai kai dai Allah ya sauke, amma dai gaskiya wayannan mutanen kam ba mu gansu a matsayin ma mutane ba gaskiya.
Amma yanzu zan so ka yi min hasashe akan in har lokaci yayi da za a iya hasashen, ai ka ambaci manyan kusoshi na jam'iyyar, su waye ne kake hasashen? A ko da yake mun mance da Peter Obi ma daga yankin.
Eh, Peter Obi shine wakilin Inyamurai.
Yawa. Yawa, ehe, ba ma Emeka
A cikin wannan ba wancan Peter Obi ne wakilin Inyamurai. So amma shi kasan da yake mutanensa suna da wani ke ra'ayi akan, kasan shi Peter Obi bai da mayin nasa ne. Shi a siyasarsa Sai mutanensa ne suke determining me zai yi.
Kamar ya? Sai na jama'a. Su waye kake ganin, ko waye kake ganin zai iya wannan takara? Don na ga Atiku ya ce zai tsaya takara, David Mark shi ma ya ce zai tsaya. Kuma abinda wasu ke hasashe, inda Atiku da shi Obin za su tsaya, Atiku shugaban ƙasa, Peter Obi mataimaki, wataƙila su ci nasara.
Yanzu Misali Umaru, kaga kaman harkan da kai magana, Atiku da David Mark, dukansu wayannan mutane ne masu sauƙin sarrafawa, kuma suna da understanding, kuma sun ga ƙasar ina take ƙoƙarin tinkara. Duka sun taɓa saka yi ni wani nufin bayan na siyasa.
Oh, shi ma Peter Obi?
Eh, a Atiku da David Mark.
Oh, Da David ma, oh, eh, haka ne.
Su sun taɓa saka wani riga bayan na siyasa.
Haka ne, Wannan soja ne, wannan kuma custom.
Yawa, so suna da understanding, kuma yanzu a halin da ake ciki sun san ƙasar ina ta dosa.
Haka ne.
A gane, duk wanda yake da wani information bayan na gidansa ya san a ina Najeriya take, sannan ina take hari.
Eh, gaskiya.
So wannan maganan Peter Obi da Atiku da David Mark, mu muna da yaƙinin cewa in dai har Najeriya ne a gabansu, wannan is easily za su zauna su yi reconciling, su ga miyaye za su yi. Kuma za a je primaries kan tabba, saboda sabon jam'iyya ba za ka ce wane ne zai yi kaza ba.
Ba za ka tafi a maslaha ba.
A Ba za ka tafi ba. Za ka je primaries, za a yi primaries, za a yi duk abun da za a yi na ka'ida da doka abun da ya tanadar. In an gama kuma, wanda Allah ya ba wa nasara sai a bi shi a tafi. Ai ko da aka zo aka yi na APC, an yi primaries ai.
An yi.
Kuma duk su Atiku sun shiga, su Kwankwaso ya shiga primaries, Atiku ya shiga primaries. In ban manta ba, Rochas Okorocha ya shiga primaries.
Duk sun shiga.
Gane, mutane da yawa sun shiga primaries.
Haka.
Amma da aka zo aka ci zaɓe kuma suka zo, wannan ya koma takarar sanata, wannan ya tafi sanata, suka sake dawowa aka ɗunguma aka tafi. Kuma Atiku ne kawai bai sake yin wani takara ba.
Amma yanzu Atiku, wasu wani ya taba jefa tambaya cewa meye Atiku ya manta ne a bila da yake so ya koma ya ɗauka, baya ga shekaru ma sun cin masa a cikin wannan fafutuka na adawa. Kamar yanzu lokaci bai yi ba da Atiku ya kamata ya koma gefe ya goyi bayan?
To in ka duba a Najeriya, duk irin a shekarun su Atikun ake mulki.
Mun ga Buhari.
At the age of 90, 80, 90.
To amma a baya kai Jonathan ai ya zo dan shekara
Eh, opportunity, he come with opportunities, ka gani?
shi ma Yar'Adua haka.
Opportunity ya kawo su lalle, da influence na wasu. Eh, opportunity mana, opportunity ya kawo su ai da Umaru da Jonathan opportunity ya kawo su.
Bari mu duba maganar nan ta A yau ɗin nan ko a jiya kamfanin Dangote ya ba da sanarwar ya rage farashin litar mai zuwa naira 82, a yayin da farashin gwamnati ke 910 a jiya. Yanzu Dangote ya shiga gaba kenan a harkar mai. A maimakon shi ne a baya gwamnati za ta rage, shi ma ya yi maza ya rage, yanzu shi ne yake kamar determining, shi yake nuna wa gwamnatin tarayya hanyar da ya kamata ko son kawo sauƙi.
To ai shi yake da total control a mai, ba son kawo sauƙi ba ne, shi ne yake da total control a harkar mai.
A kan kamfaninsa.
Eh, saboda shi kamfanin mai na tatan mai nasa ne, sannan mai ma nasa yake tacewa.
A to ita Najeriya ba nata ba ne?
A ita Najeriya kayanta yana hannun wasu leasing. Ai Najeriya ba ta da mai yanzu. Ai man Najeriya suka ba mu Turawa suka karɓo bashin kuɗi daga zamanin Muhammadu Buhari. Tinubu ma da ya zo ya ɗora, ai da abun da ake ba su loan kenan, suna da abun da suke ciwo bashi da shi ne.
Ba mu da mai namu.
Percentage ɗin manka shine kake ƙara leasing ma Bature, kake karɓo bashin kuɗi.
Subhanallah.
A gane, baka da mai a Najeriya yi, ba za ka iya determining kuɗin mai a Najeriya ba. Dangote kuma yana siyo kaya daga Angola, yana siyowa daga US, yana saya daga ina, yana zuwa yana aiki refining kayansa a Najeriya. Shi ai in ban manta ba ma, Najeriya ma sun daina sayar masa da kaya.
Yawa, eh, a yanzu ya ce zai dakatar da, ga wani rahoto nan da Hasiya ta karanta shi ɗazu, zai dakatar da shigo da ɗanyen mai daga waje. Yanzu kenan an cimma yarjejeniyar Najeriya za ta Zuwa ƙarshen shekara.
Wataƙila za su iya bashi kaya kenan. To Kaga za su iya bashi kaya ne, za a zo a fara maganan za su iya shiga determine na transaction ɗinsa, amma mansa daga wani ƙasa yake kawowa.
Wasu na ganin kamar Tinubu na amfani da Dangote ne don ya yi zaɓen ko yaƙin neman zaɓe na 2027 wajen rage litar mai zuwa ƙasa-ƙasa da ɗan Najeriya ya yi.
A to ai shi Tinubu shine ya fara maganar rage kuɗin mai, saboda shine factor ɗinsa na farko ai. Shi wannan maganar man Najeriya shine matsalan wannan gwamnatin na farko. Tun ran da ya zo yana kan podium da aka rantsar da shi, kafin ya sauka ya ce ya cire subsidy. So shine ummul abaisin shiga matsalar Najeriya daga naira 187 zuwa naira 2,200 da wani abu.
Gaskiya ne.
Mai ya ringa trending, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza. Da aka zo global tap ne ma aka samu problem na mai, in banda dan yaƙin da aka yi a Iran da wannan da man ma da dama mai zai ta dropping, man zai ta dropping, saboda babu wani abun da ake da mai yanzu.
Da
Yanzu ba wanda zai je ba da miliyan 50 ruwan kuɗi ya sayi motan da ya je sayi mai ya sa mata. Wanda akwai motan da aka zo kai caji kai tafiya da ita, a gane? So za a kai matakin da mai kam dole zai zama valueless a Najeriya, ba za a siya ba, saboda Najeriya ba zai dada irin wannan wahalhalun ba.
Ga ma CNG ne ake cewa ko shi ma yanzu mutane sun
Shine yanzu CNG duk da suna sabotaging CNG a arewa yi. Yanzu CNG a arewa yana mugun wahala. In ka duk gidan man da kaga dogon layi, CNG ake jira, in ba MRS ba. MRS kuma shine ake sauke man Dangote. Dama can akwai bambanci tsakanin man Dangote da na federal government.
Ne bambanci?
Naira 47 50 da wani abu, akwai bambancin farashi.
Oho, bambancin farashi? Eh, haka ne.
In ka je NNPC za ga suna sayarwa 940 da wani abu, Dangote yana suna saidawa 900 ba wani abu, 895, 98, haka haka za ka gani.
To yanzu ya ce 820, zai yiwu haka?
Yana za a iya saida.
To kuma in an fara sai da wannan farashi, dole gwamnati ta sake biyo shi, shi ma ta yi wa ƙasa, ko ya ƙwace kasuwar?
Eh, za su iya. Shi kasan normally shi Dangote inda suka dan samu tseko shine, ni abun da na so su yi dama da farko shine su yi gidan mansu, su sai da mansu, su samu total control a maganan mai. So amma tun da layin ba nasa ba ne, dama ya shiga ne from nowhere, so yanzu dole zai ci gaba da samun experience kuma har zuwa lokacin da zai iya yin control. Amma in ya ci gaba da tafiya haka, saboda Dangote dan arewa ne, bayi da irin too much side da suke taking ko kabilanci ko wani abu, in zai iya managing, zai iya taking over na kasuwan mai a Najeriya yi.
Bari mu dan duba, ko da yake ba mu karanta shi a labarai ba, amma a bayan shekaru 24 da kisan ministan shari'a Bola Ige, 'ya'yansa sun matsa wa shugaba Tinubu lamba sai an nemo makasan a mahaifinsu. Kamar akwai zarge-zarge da ake ta yi cewa akwai hannun Obasanjo a ciki.
Wasu sun fara ganin kamar wani yunkuri ne da ake yi don a tozarta tsohon shugaban ƙasa. Kamar wannan rahoton yanzu da ya fito yana nuni da wancan, koya kake ganin?
Eh, ni zan so a yi haka, ka gane? Ka san me yasa zan so a yi haka? Da yanzu Tinubu zai iya ba da opportunity a taɓa wani tsohon shugaban ƙasa a Najeriya, so za mu samu opportunity shi ma taɓa shi bayan ya sauka. Mu za mu so ya yi hakan gaskiya, saboda inda har za a samu wannan daman da yau za a fara lakacewa tsohon shugaba a Najeriya hanci, so insha Allahu za mu samu dama mu kuma da za mu iya gyara ƙasanmu.
To, kamar yadda muke ganin ƙasar South Africa ko Afirka ta Kudu kenan ko Ghana suke yi.
Suke yi, ka gane, suna iya gyara. To da wannan ake gyara ƙasa ai dama. Yau inda a ce Tinubu zai iya tsayawa, tunda ai in ban manta ba, lokacin da ake maganar mutuwan Bola Ige, wani ya zo kotu ma ya ce shi ya kashe Bola Ige, ya ce mahaukaci ne.
Eh, haka ne, tabbas.
A gane, if I can remember, ya zo shi ya yi tendering cewa shi ya kashe Bola Ige ma, ka ce mahaukaci ne, ya kore shi.
An yi haka ƙwarai.
To gani.
To amma dai akwai waɗanda ake zargi da kisan lallai, ko da ma watakila shi ɗin ne tura shi aka yi. A wannan dai zargi ne kawai da mutane suke.
Ka san ni, Umaru, abun da ya sa ka ga Najeriya har yanzu ana maganganu, ni abun na kallon abun kaman a matsayin wasa. CDS a Najeriya, Chief of Defense Staff, aka kashe a nan hanyar Maraba, daga Keffi zuwa Maraba aka kashe Chief of Defense Staff. Sai dai wannan hiran fa da ake yi.
Eh, na.
Daga ƙarshe wani yaron da aka kawo kotu aka ce shi ya kashe Chief of Defense Staff. Ni na da yaƙinin cewa ko almajirin gidana bai zai kashewa ba, dan bai kai ya kashe Chief of Defense Staff ba, amma shi aka yi ta presenting a kotu aka ce wai shi ya kashe Alex Badeh.
Eh, haka ne, ƙwarai kuwa.
So kaga akwai abubuwa da yawa da ake yi a Najeriya, which is wanda kai a matsayinka na ɗan Najeriya in ka kalli abun sai ka kalli kamar wani drama ne wasu suke yi a wani guri, kuma kamar ba su san ma abun da suke yi ba. Saboda in za a kashe CDS a Najeriya, sannan daga ƙarshe a ɗauko wani unpresentable human being a kawo kotu a cewa shi ya kashe CDS.
Eh, to an koma
So Nigeria, you can do anything ayi.
Za ka iya yin komai.
Komai za ka iya yi a Najeriya.
Ahmed Baba Daidai, kafin mu buɗe layukan waya don ba masu kallon mu a dama shigowa ciki, mu kalli wannan tirka-tirkar Sanata Natasha ɗin nan. Kotu ta yanke hukunci cewa ta ba da haƙuri ta kuma buga a jaridu, sannan ita kuma majalisa ta dawo da ita. To jiya ta ayyana cewa za ta koma majalisar, amma bata ba da haƙurin ba. Kai ya kake gani? Majalisa kuma ta ce ba abin da za ta iya yi sai ta bi wancan umarnin kotu.
Kotu.
To kamar ita Natasha bata fahimci hukuncin ba ne, ko kuwa dai haƙurin ne dai ba za ta iya ba ta iya ba da?
ai Yanzu Umaru, kaman kai ne ma laifi kuma ka ce wai kuma in ce ka bani haƙuri. Ka gane? Ka san akwai a lot of abubuwan su suna tasha ba za su yadda da irin tsarin da ake a Najeriya ba.
Me yasa?
Saboda ai ba fully Nigerians ba ne.
Eh, haka.
A gane? So duk mutumin da ba full ɗan Najeriya ba ne ba zai yadda da tsarin da ake a Najeriya ba ai. Saboda 65% a Najeriya ba, duk mutanen da kake ganin suna ba da haƙuri fa su ake wa laifi.
Su ake wa laifi.
Amma gwamnati tana tirsasa su ko a musu wani barazana ko a yi wani abu, ka gane, sai a making ɗinsu compromise. Amma wallahi ina gaya maka Umaru, 60% mutanen da zaka ga a gwamnatance suna ba da haƙuri, Allah su aka yi wa laifi.
Amma wannan haƙurin da ake son ta ba da ba fa kan zargin fyaɗe da take yi wa David Mark ba ne, a'a, zargin da ta yi masa na cewa shi da Yaya Bello za su kashe ta ne. Don haka wannan zargin ba ta da hujja, don haka ta ba su haƙuri.
A So an yi ai sun yi threatening ɗinta, sun neme ta rayuwanta, sun attacking mata hanya, sun tare mata hanya.
Ba ta da hujjoji na
A to amma Yaya Bello yana gwamna, har ramu an haƙa mata a constituency ta ai inda babu ma exit na shiga. Haka ne, duk sun yi, suna da bidiyon, tana da evidence ai.
Amma sai da ta lashe zaɓen.
Sai da ta ci zaɓen ta, duk abun da suke yi. So inda zaka gane cewa su ba su kana faɗa, kaga kamar a shekarun da muka yi magana na baya, kana iya fara faɗa da mutum, ka san ka fi ƙarfinsa ko kuma kana da hanyar da za ka fi ƙarfinsa. Amma su fa wayannan mutanen suna iya tinkaran abun da ya fi ƙarfin su faɗa. Yanzu ko na tashi ta ba su haƙuri, ta fi ƙarfin su ba.
Kamar ya?
A
Za ta iya fin ƙarfin duka majalisa?
Wallahi ta fi ƙarfin su, saboda to ai dama in ka duba ai
Ta fi ƙarfin su koko za ta iya samun nasara dai?
Babu, ta fi ƙarfin su.
Umaru.
Wanda aka dakatar da ita.
Wallahi tafi ƙarfin su. Ai ko a hakan mace ne fa suke fara da ita. Ka gane level din fa da ake magana, da mace ne fa ka shekara 2 kana faɗa, kuma duk abun da kake yi wa maza ka kore. Maza nawa suka kora a majalisan? Ai sun kora, ko ba yanzu ba, tun zamanin Jonathan ake koran su Bukar Abba Ibrahim.
Yanzu za ta iya komawa da ƙarfin tsiya ta shiga?
Ai baka sani ba, Umaru. Kaga ni ne na tasha ma, Ni ne na tasha ma, wala ba zan ma ƙara zuwa majalisa ba.
haƙuri ba, eh. Sai ka jira wani
Wallahi sai in jira wani wa'adin siyasa kawai in tafi, zan sake ciwo zaɓe na sake dawowa.
Masu kallon mu, za mu zo jin ra'ayinku akan waɗannan da muke tattaunawa da Ahmad Baba Didi, ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya saba shigowa cikin wannan shiri namu.
Wallahi ba zan sake komawa ba ma.
Sai dai ban sani ba, wataƙila in mun dawo kila na tambaye shi ko yana cikin wannan haɗaka ko kuwa. Ta za mu buɗe layukan waya, amma kafin haka bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M.
To haka yake, masu kallon mu, barka mu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To da fatan za a gafarce mu, fagen naku ne yanzu. A Baba Didi, barkan mu da dawowa.
Barka da dawowa.
To ga wani mai kira a kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bismillah, da wa muke tare?
Kuna magana da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
A Bodinga, kwana biyu.
Da lafiya, alheri.
To masha Allah, ga muga ga ka ga bako, ga kuma maudu'an da muka tattauna.
Eh, zan ɗauki jaridar da ka bayani akan ƙungiyar NLC.
Oho, to ba mu, ina jin ba mu karanta wannan ba, amma dai yana cikin labaran yau din.
Na'am. To, dangane dai da ƙungiyar NLC game da yajin aikin da ta kasan ta kira ƙasar. Kamar zagon ƙasa ne ta buƙatar tawa sauran al'umma na Najeriya, ba gwamnati ba. Saboda duk wanda a cikin gwamnati lahiyar shi lau, bai da problem na likita, bai da problem na abinci, bai da problem na mota, bai da problem na mai.
Haka ne.
Wannan matsalolin sun ta'allaka ne a kan mu talakawa masu kuka, mun kwanta yau kaka za mu tashi gobe.
Haka ne.
Wanda yake muna bin ku kafofin watsa labarai ko 'yan jarida masu samun labarai sahihai. Mun sha gani ana jan ƙofa ana ruhewa da su a nan bila.
Haka ne.
Akan matsalar ƙarin kuɗin mai, akan matsalar daidaita farashi, akan matsalar komi, su hito kamar an shifka dusa. Saboda haka duk abin da ba su yi baya ba sun kace yau za su yi ne. To mu gaskiya ba mu goyon bayan wannan, amma muna goyon bayan ma'aikaci wanda ka wahala kina aiki akan kari game da gwamnati. To su yi ƙoƙari don Allah su ba wannan ma'aikacin haƙƙin shi, saboda wannan haƙƙin da suka ba ma'aikaci ba shi kai ka cin wannan haƙƙin ba.
To Bodinga, ta ina za a samar da wannan haƙi bayan ita kwadago tana furta cewa koyaushe yaren kawai da gwamnati ke iya fahimta kenan?
Eh, ita gwamnati wanga yaren in sun duba wanda suka buƙatar su yi mata, migomi Hausa, migomi Yarba, ban jin Hausa, ban jin Yarbanci, kuma migomi speak English, ban jin Turanci kuma, ka gane ko? Yare ne wanda in sun ka tsumbulo shi cikin sha'anin yadda Najeriya ka ta yanzu, to lalle a hakika za su iya nasara, kuma suna aikin nasara, kuma shi talaka shine zai watsa a cikin bala'i. Saboda ni waɗannan waɗanda suka son su aika mu waɗannan yaren sun yi su kisoshi da zamba da kulle-kulle. Saboda ni ke faruwa ita ainihin siyasa, ni ba ina damejin ɗin siyasar mu ta Najeriya ba, yana da yawa ta Allah ya ƙara gyara ta.
Amin.
Ita siyasar mu ta Najeriya na siyasa ce ta minahici. Menene minahici? Duk mutumin Allah ma ya kira, barin kuma cikin Qur'ani Allah ya kira ma duk mutumin da aka ba amana shi ci, in zai faɗin magana cewa da ƙarya, in yi alkawari ya kare. Allah ya ce siffatun munafukuna ne, siffofin munafikan Allah.
Gaskiya ne Bodinga, wannan shawarwari naka suna kan hanya, sai dai yanayin lokacin namu na yau ban sani ba ko za ka takaita.
To zan takaita. Kaga shi munafiki yana kasa ga wutar jahannama, amma mu ba mu ne musu wata su shiga jahannama ne ba. Mu ne musu wata Allah ya sa su zama shugabanni na gari, su gyara, su kula da amana da an ka ba su, kuma su kula da cewa nan ofis ɗin shugaban ƙasa akwai hotunan shugabannin ƙasa suna nan rawun, suna nan, kowa ya sauka ya bari amma mance da shi.
Gaskiya.
Karamin takadiri ga shi Baba Buhari, kwana nawa da barin mulki yanzu an mance da shi, wanda yake ba da yana ƙoƙarin Allah ya kara mai lafiya, muna fatan Allah shi ba shi lafiya.
Amin.
Haka muna kira ga shi shugaba Tinubu, to Allah ya gyara waɗanda matsaloli waɗanda ka buƙata.
To Bodinga, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Allah da fatan kuma Allah shi taimake ku ya muku jagora.
Allahumma amin.
Talabijin mai albarka.
Allahumma amin.
Ba mu dama faɗin albarka.
To Allahumma amin, muna godiya Abubakar Bodinga da wannan gudunmawa. Assalamu wa alaikum salam.
Umar barka, babban bako, na muku barka da safiya.
To Abubakar ɗan Hausa, barka da shigowa.
Madalla. Babban bako ya yi shirya, Allah saka mashi zakari.
Amin.
Amma ina so in tunatar da shi ya sani wanda idan aka ce gwamnati to tana iya shan jinin kowa don ta koma ga mulki, ya daina kwanta cewa wani bai iya kaza. Idan ya yi haka ma ya ƙwari kan shi ne. Amma ya kamata ka tashi kan kaza ya dance ka tabbatar da ana iya maka kaza. Amma mutum za a kwanta da cewa wai wani bai iya komai.
Kai da kake son gaskiya, zan yi maka tambaya: kai ne shugaban hukumar zaɓe? Ai ba kai bane. Sannan duk da ka zo da abu, hukumar zaɓe yana iya tsarawa inda ya ga dama. Iyaka ku je ku yi ta zubar da jini lokacin da aka gaji a ce an kwantar ta zoma inda suke so dai haka za a yi. To in ka zauna a haka shine yaƙi ba zai cuce ka ba. Amma in dai magana da ka faɗa kai kwance, to magana gaskiya an gama.
To ɗan Hausa, kana cikin haɗakar ce kai ma?
A tukuni yanzu dai ina ke gobe, ban san ina zan je ba tukuna, yanzu dai ina tsakiya.
Watakila wajen Tinubu za ka koma.
Eh, ɗan APC ne kawai.
Tana iya zama a haka.
Tana iya yiwuwa ka koma wajen Tinubu?
Yana yiwuwa, ai siyasa ce ma gwamnati tana yiwuwa
Ɗan APC ne kawai.
A ɗan PDP ne. To
Sai magana na biyu, abin da
To ɗan Hausa, ba mu da lokaci ba, amma a gurguje da Allah.
Da to madalla, da Allah ka yi haƙuri akan maganar tsaro ne da ta dame mu. A jiya kamar ƙarfe 4, to babu wanda ya isa ya motsa a gari ma, daji ba ka je ba, amma cikin gari suka zo suna harbin mutane.
Subhanallah.
Inda za mu kai kuka ba abin wanda ya damu da mu, amma suna harbin mutane kuma jirage na yawo a sama. Wanga abin ya kai mana cikin cuta, wanda cuta ta kai cuta duk baki Ake zalunta ɗan adam, muna cikin zalunta akan halin da muke a cikin yanzu.
A Niger. To Allah ya mana tsari.
Ubangiji Allah ta shekula.
Allah ya kawo muku mafita, Allahumma amin. Abubakar ɗan Hausa kenan daga Kwantagora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, babban yaya.
Eh, Allah ya taimaki ciyaman.
Allah haka yake, babban yaya. Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To Haji Mu'azu ciyaman, barka da shigowa.
To gaskiya mun jijji bayanai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Har ila yau dai kullum yadda muke faɗa, babban yaya, mu ba za mu kasa faɗan masu riƙe da madafun iko su sa tsoron Allah a gaba ba. Dan yau idan mutum ya sa tsoron Allah a gaba a dukkan wani shugabancin shi, to a nan ne Ubangiji shi ma zai wuce mai gaba a dukkan al'amuran shi.
Haka ne.
Amma yau kullum abin da muke faɗa yau fa, maganar yau idan kana jam'iyya, kana siyasa, yau aka ce yau ni ɗan PRP ne, aka zo aka fi zaɓe, yau Allah ya ba wata jam'iyyar da ba PRP nasara ba. To a lokacin maganar wata siyasa in sa ta a gefe ne, menene za a cin wa al'umma, menene za a wa al'umma, shine damuwanmu.
Haka ne.
Amma a yanzu wasu mutanen wanda su kullum, hatta Malam Umar Gombe, wannan matsalar tsaron da kake ganin ta kullum ake fama da ita, wallahi akwai waɗanda suke ganin jam'iyyar siyasar su ta fi musu muhimmanci akan a kawo tsaron nan. To kaga haka ba zai yi ba. Dole ne in aka zo fagen siyasa, mu tsaya mu yi siyasa, mu yi adawar.
Subhanallah, gaskiya.
Amma lokacin da aka ce ba na siyasa ba, ana neman wa al'umma maslaha ne, to ka ajiye jam'iyyar ka a gefe, in ajiye jam'iyya ta a gefe, mu taho mu dubi al'ummar. Sabbin duban al'ummar shine mu ma Allah zai damu da al'amarinmu. Saboda yau duk mutumin da aka ce yau kai shugaba ne na al'ummar, to kai ya kamata ka zamanto bawan waɗannan al'ummar, domin kai ne a saman su Allah ya ɗaura ma wannan jagoranci. In kuma kasance kai za ka dinga tinkawo da jiji da kai da nuna isa, to Allah zai barka da dabarar ka, kuma da ƙarshe Allah zai zo ya ɗaura waɗannan da kake jagoranta a kanka, ya zamanto baka da tasiri, baka da wani walwala a cikin al'umma.
To, Haji Mu'azu, to muna godiya, muna godiya.
Umar Gombe, Allah Ubangiji
Za mu ɗaga kira na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe saboda baƙonmu ya ce wani abu kafin mu naɗe tabarmar shirin. Salamu alaikum. Na'am, kana tare da mu?
Ina tare da ku, kana magana da daga Maiduguri.
Da Abubakar.
Alhaji Bunu, Alhaji Bunu.
Alhaji Bunu, to barka da ya Maiduguri.
Alhaji Bunu.
Maiduguri lafiya kalau.
To madalla, bismillah, kana da minti 1.
Eh to ni shawarar da ke ba talakawan Najeriya, mu dukufa da addu'a. Don wannan tafiyar, sabon tafiya ko tsohuwar tafiya, duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma an gwada wannan ba a samu ba, an gwada wannan ba a cikin Allah da za a samu nagari. Wato ba za a yi bakurin gora ce a wannan daga suka fito, wannan ba shi za su duba.
haka ne.
Addu'a, Allah ya mana zabi nagari.
Amin.
Allah ya mana zabin nagari.
Amin.
Don wannan tafiyar da yanzu muka zaba cewa ko kuma aka bayar ɗin nan ba tafiya na mai kyau ba, mai ta addu'a Allah ya fitar mu a cikin wannan Kawo ya zaba mana shugabannin da ya fi alheri, ya fi wannan alheri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi lafiya.
To.
To madalla, bari mu ɗaga kira na ƙarshe saboda mu naɗe tabarmar shiri. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar da babban bako, kai tsaye kuna tare da SMB, barkanku da shigowa.
To SMB, barka da shigowa a makare, ka shigo a ƙarshe dai mun.
Babu lokaci.
Eh, gaskiya ne.
Dai bari fara da headline na jaridar Daily Trust, sai kuma dan yi shafin kai akan jaridar Daily Independent. Wato maganar cewar ana maganar posters na takara ko campaign gaban kasa. To ai mantawa suka yi su masu wannan maganar. Domin asalin inda ake mana dokoki a ƙasa, haɗakar su da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da wasu gwamnoni da wasu jigajigan jam'iyya, ranar 18 ga watan Disambar shekara ta 2024, a wannan rana suka kaddamar da kamfen a cikin majalisar tarayyar Najeriya. Domin sun yi kururuwa, sun yi ihu, sun yi waƙa, "On your mandate we shall stand."
Haka ne.
Ɗaya kenan. Sannan aka zo gwamnoni na jam'iyyar APC suka zo suka haɗu, suka ce sun ba shi tikiti, suka ce kuma wannan shugaban jam'iyya na wannan lokaci ya ci gaba. Shi ma kamfen ne wannan. Suka tafi arewa maso gabas suka zauna, su ma suka yi taro, shi ma kamfen ne wannan.
Gaskiya ne.
To kuma a dokar zaɓe an ce hukumar zaɓe mai zaman kanta kwana 150 ne kafin zaɓe ya kamata. To shin ba su da wani hukunci ne da za a yi musu ba a yi musu ba?
Ƙasa ma da rabin shekara.
To shi kenan, kaga kenan ta tashi daga Independent National Electoral Commission. Maganar Daily Independent da aka yi kan cewar a ƙwararru ne suka yi magana, headline ɗin ne ba a buɗe shi Malam Umar, cewar akwai rashin tabbas na samar da, wato na bunƙasa, wato a madarar da ake samu a Najeriya daga yanzu zuwa shekara 5.
Eh, haka ne.
Domin bana bayani ne a dunkule, kuma ya kamata a buɗe shi don ɗan arewa ya gane yana da damar maki ta harkar kiwo.
To a gurguje, SMB.
Na'am.
Eh, a gurguje kawai, saboda mu fahimci
Babu lokaci, shi yasa kawai bari mu ba babban bako, saboda labari ne mai kai, amma dai a kalli wannan bayani na wato ƙwararru ne kai magana a Lagos.
Gaskiya ne, gaskiya.
Akwai rashin tabbas, amma ƙasar ta yi buri, ta yi hankoran samar da wato bunƙasa
madara. Eh, haka ne.
Domin muna shan metric ton miliyan 1.600, kuma ana kashe dala biliyan 1.500 na shigo da madara.
Gaskiya ne.
Ya kamata ɗan arewa yana da dama da zai gane wannan. Ba lokaci, na muku fata alkhairi, Allah ya yarda dan gwagwarmaya gida.
Allahumma amin. To Alhaji Ahmad, kaji kiraye-kirayen da aka yi. Ban san ko da yake dan Hausa ya yi maka matashiya cewa kana wato bari mu yi abin nan da Bature kan ce over confidence.
Overconfidence.
To amma me zaka ce dai akan kiraye-kirayen? Gashi SMB ma ya so mu yi wata magana, amma babu isasshen lokaci.
ba lokaci ne. Shi kamar magana za mu yi maganan dan Hausa yau, saboda shi dan Hausa overconfidence da muke da shi shine a matsayin mu na 'yan Najeriya ne ai, kuma Najeriya ake mulka, sannan kowa yana da 'yanci a Najeriya. Yanzu shi ba garin su ne yake maganan, ga jirage suna shawagi a sama amma ana kashe su a ƙasa. So kaga measures ne ba su da.
Kamar ya?
A ba su da measures mana, tunda ai in mutane sun zo, al'umman nan da na wannan axis din ne. Ina da yaƙinin cewa yanzu a Neja harkan insecurity, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja,
Gaskiya su suka
mutanen wannan route din ne kuma suke yin abunsu.
Su ne, haka duk kura ya faɗa.
Su ne suke yin abunsu.
Ce 90%, wato kashi
90% su ne suke yin abunsu. Sannan kuma yanzu akwai, ba za mu ce tun da wannan muna kan TV ne, amma akwai maganganun da in mun yi ma mutane za su gane cewa akwai mutane da yawa wanda za ka gani kana zaune da su kuna magana, suna kiran yan bandit din, suna magana da su, kuma an san inda suke yi.
Matakin ne ba za a ɗauka.
Mataki ne suka gagar ɗauka kawai. Harka ce ake yi na gwamnati. Yanzu kamar harkan insecurity Zamfara, obviously an sani na gwamnonin su ne. Duk wanda ya zo, in baka da interest akan abun ma ka zo kai.
Kamar ya na gwamnonin su?
Na gwamnonin su suke yin abun su a yi.
Su Yari da su Matawalle. Matawalle shine ministan tsaro fa.
Ah, harkar su ne. Ah, to da yake ministan tsaro ba su ne aka zo ba, ko wani Mustapha Asada daga Sokoto, har DSS sun yi inviting ɗinsa, ya je ofisin director DSS a Sokoto ai.
Malamin nan.
Eh, ya ba da part ɗinsa, da ya buɗe musu iPad ɗinsa ya nuna wasu abubuwa ma, DSS ce mana ya tashi tafi, ba su ma yi magana da shi ya. Amma kaga yayi magana har number motan da kamfanin da aka sayi motan da amount da kuma ya faɗi wa ya saya kuma wa aka kai wa motan, kuma har ya ɗauko hotonta a ƙofar gidan mutumin da aka kai wa motan.
Dan ta'adda ne.
Dan ta'adda ne. Ta'adda ne.
Allah ya sawaka.
Sun saya masa jeep, bullet proof jeep, da kuɗin da chassis number na mota da komai da komai. He said it a national TV na Nigeria aka yi magana da shi.
Wannan kamfen da aka fara tun yanzu, shi SMB yana ganin karan tsaye.
Eh, to ai baka sani ba, karan tsaye bane.
Bata zama independent.
A'a, dama ba independent bane hukumar zaɓe yayi. Hukumar zaɓe na wayanda suke mulki ne.
A'a, gashi National Electoral.
Eh, haka aka rubuta a rubuce, haka aka rubuta, tabbas haka aka rubuta. Amma dama hukumar zaɓe, to shi kansa shugaban INEC ɗin su wajen uku ana declaring ba an kore shi kuma ya dawo gobe. A gane? Sannan waɗanda suka yi wannan abun yanzu fa babu kowa a cikin system na party ma. Na ba su Ganduje ne suka yi wannan abun ba? To yau Gandujen ma yana ina? Yanzu ko jiya na kunna rediyo na je wasu magoya bayansa a Kano, har da state chairman na partinsa na jiha suna maganan ba a musu adalci ba ma za su iya barin jami'a. So kaga duk irin wayannan abubuwan, shi harkar rashin adalci fa, rashin dattaku, yau ne in kai ka jira gobe ama.
Kawai.
Eh, dama to shi ne wannan dama ai barin gaya maka, nasara kawai tana yau da adalci ne. Amma wala duk abun da kai na rashin adalci yau in ka yi shi, to ka jira gobe kanka ne.
Gaskiya ne.
Yau duk abun da suka yi da yi maganan Disamba ba da Asiwaju je majalisa, har ya ce ma zai ba su automatic ticket gaba ɗaya. Ai ya je majalisa ma ya kira majalisa na 11, ya sako shekara tenure Abiola. Ai tenure Abiola ya saka fa, ba wai yayi mistake bane. Intentionally suka yi, suna sane. Tenure ne na Abiola ya saka a cikin na 11 da ya kira. Ai majalisa na 10 ne, 10th assembly ne yayi.
10th assembly.
Amma ya je shi ya ce na 11, aka yi ta ƙoƙarin a gyara masa ma ya ki sauka.
Ya ce dai na sha Me yake nufi kenan?
Na 11, ya tsaya akan na 11.
Wani abin nan na
Saboda tenure Abiola da Babangida ya lalata na June 12, ita ne ya saka a gurin.
Kuma dama a June 12 din ya je ko?
A June 12 din kuma ya je dama.
To wala ban ina ga saboda ƙarancin lokaci na so mu kalli duka kiraye kiraye.
Ba za mu iya kallo duka ba saboda lokaci babu ai.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a madalla.
Lalle.
Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin shi bakon namu, dan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya Ahmad Babadidi, da kuma Hasiya wacce muka fara, Hasiya Garba Sani wanda muka fara shirin tare da ita, a madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Adebayo Emmanuel Adebayo da kuma Febo suka sada ni da ku. To a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV din baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, kuma a tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masala.